Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi! Sheikh Isa Ali Pantami yana cikin gagarumar matsala a kan ƙin ba shi takara da aka yi a Gombe. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa Pantami fa zai koya maka karatu amma ba zai koya maka tawakkali ba, sakamakon yadda ya fito ya ta wasu maganganu marasa kan gado a dangane da hana shi takara da aka yi, wanda wasu da yawa sun fassara maganarsa da cewa bai kamata ya yi ba domin ba shi da tawakkali, hakan ne ya sa ya faɗi haka. To dai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji inda abubuwa suke wakana a halin yanzu a dangane da ƙin bashi takarar nan da aka yi, wanda al'amura fa sai ci gaba suke yi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi sa dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu akan hana Pantami takara da aka yi, wanda a yanzu haka yana cikin gagarumar matsala sakamakon yadda aka sani, mai sauraro, a wata hira da aka yi da shi ya fito ya nuna fushinsa akan abin da ya faru. Haka zalika ya bayyana cewa a jira lokaci, akwai matakin da zai ɗauka, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa rashin tawakkali ne ya sa Pantami ya fito cikin fushi yake maganganu akan abin da ya faru, domin yadda yake malamin nan kamata a ce tunda aka hana shi ya fawwala wa Allah komai, ya ce hakan daga Allah ne, komai zai warware nan gaba. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa Pantami bai yi haka ba, ya fito ya ta wasu maganganu a dangane da hana shi takarar da aka yi. To a halin yanzu wani al'amari da yake faruwa wanda ya kamata a ce kowa ya sani, kamar yadda ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan magana magana ce wadda mutane da yawa ya kamata a ce su saurare ta, haka zalika kuma su yi aiki da ita, domin ya kamata a ce wannan saƙo ya isa gun Sheikh Isa Ali Pantami, domin a halin yanzu wannan saƙo muhimmanci ne kamata a ce kowa ya tura shi zuwa gaba, domin mutane da yawa idan har mutane suka ji wannan magana za su tabbatar da cewa gaskiya Pantami ya aikata kuskure, duk da dai shi ma kansa wataƙila ba a mai adalci ba. Ya za a hana shi fitowa takara? Hakan samsam bai dace ba, bayan kuma ya cika duk wasu sharuɗu, kuma a matsayinsa na ɗan ƙasa bai kamata a hana shi ba. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ganin cewa fa duk abin da ya fito ya bai yi laifi ba, sakamakon yadda suke ganin cewa shi kansa ne ba a mai adalci ba, kaga kuwa dole ya fito ya wannan ƙorafi akan wannan al'amari. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan haka. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.